Assalamu alaikum jama'a. Sunana Adam Ezango. Na zo muku da wata sabuwar hanyar da za ku yi amfani da sabis ɗin data mai sauƙi na El Rufa'i Data Link. Muna sayar da data akan farashi mai sauƙi sosai. Haka kuma za ku iya printing ɗin recharge card ta cikin application ɗin, ma'ana manhajar mu. Ba a nan kaɗai muka tsaya ba, akwai irin su yawwa na tuna. Za ku iya biyan kuɗin subscription na DSTV, GoTV ko kuma StarTimes ta application ɗinmu ko kuma website ɗinmu. Haka zalika, masu amfani da mita na wuta kuma za ku iya biyan kuɗin ku ta ciki. Muna sayar da exam na duba WAEC ko NECO akan farashi mai sauƙi duka a ciki. Sannan kuma za ku iya amfani da application ɗin wajen tura saƙonni ga mutane da yawa a lokaci guda duka a cikin application. Ba a nan muka tsaya ba. Muna iya mayar da katin wayar ka ya zama kuɗi zuwa asusun bankin ka. Akwai garaɓasa ga duk wanda ya gayyato wani ya shigo cikin application ɗin, yana da kyauta ta musamman. Akwai kyaututtuka ga mutum 50 da suka fi amfani da manhajar mu a kowane wata. A El Rufa'i Data Link komai namu ingantacce ne kuma mai sauƙi ne.
Dama fatan can Asma'u ba ta da tarbiyya.
Ko kaɗan, Asma'u da mahaifiyarta ba sa son talauci. Suna mugun jin tsoron talauci. Ni ce ma nake hana ta wa'insu abubuwan da take, saboda babu abin da ban sani ba na rayuwar Asma'u. Wani in ba a gabana ba, wani za ta bani labari.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci, amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga waina, ga wuri ga.
Farida! Farida! Ana kiranki a waya.
Waye?
Rabi ce.
To daga mana.
Halo Rabi.
Hello Farida. Oh Maryam ce, gani a ƙofar gida.
To ga manan zuwa.
To.
Wai ta zo tana ƙofar gida.
Ok, tana ƙofar gida? To mu je mu ɗauko ta.
Ba ke kika ce ta zo ba? Sai ki san abin da
Ta da maitan shisha in bata sha ba.
Wallahi kin gan nan Farida.
An ƙara so kenan, sannan ki da zuwa.
Wallahi kin na ƙara so kin ganni nan Farida. Wallahi haka saboda tsabar jaraba har kawai nake son shan shisha.
Ai kin san jarabar shisha. Shiga zuciya take da shi, idan baka samu ba gaba ɗaya ka rasa inda zaka sa kanka. Dama mu an kwan biyu ba a sha ba, mu je.
Wallahi kuwa. To mu je.
Yawwa, ga su sun shiga. Tun da sun shiga.
Sun shige.
Me za mu?
Ba shiga.
Ba shiga za mu yi ba. Ya za mu shiga? A'a, ka bari mana.
Sun shiga.
Ba shiga za mu yi ba. Ka bari ta je su zauna. Idan ba haka ba, shirin da muka yi rushewa zai yi. Za su gane tare muke.
Kaga kuma kar su ce su kulle ta wata hanya fa.
Ba ta hanyar da za su fita, wannan ce hanyar fitowa, ita ce kuma ta shiga.
Alhamdulillah. Tarkonmu ya kama.
Wa'annan yaran, wa'annan yaran, wa'annan yaran, ko mala'ika ne kama yaran nan wallahi ba zai musu da sauƙi ba wallahi. Ne ma suke tona mana asiri.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace aihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi, ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajjaji.
Labani.
Na'am. Kin fito kenan.
Na fito. Ai tun ɗazu nake jiran ka, na ji shiru shiru baka dawo ba.
Wallahi to ai kin san yaran ne sai da na ɗan sha wahala da ƙyar na samo su.
To yanzu me ka samo mana?
Eh, wallahi Hajiya maganan nan haka take. Dan zuwa nema na samu ƙannan Asma'un a gidan su yaran suna ta faɗa akan maganar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce?
Wallahi.
To su iyayen Asma'u sun san da wannan matsalar kuwa?
Sun sani.
To abin da nake so da kai Labahani, kar ka gaji. Ka je ka ci gaba da bincike akan wannan al'amarin. In Allah da Allah zai taimake mu sai mun gano bakin zaren.
Insha Allah. Abdullahi yana ciki ne ko fita?
Eh, yana ciki. Kansa ne yake ciwo yanzu nan ya kwanta.
To shikenan. Ni zan koma.
To ka gaida gida.
To zai je.
Na hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna. Zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Umma, ya kamata ki daina wannan kukan da kike yi. Asma'u dai ta riga ta rasu. Kuma mun je kin ga mun tambayo su Maryam sun ce ƙarya ne, sun ƙaryata kansu da abin da suke faɗa. Kin ga Allah ya kai mu gobe sai ki shirya ki je ki samu Abdallah ki masa bayanin duk abin da yake faruwa ko shi ma ya samu sukuni a ransa.
Ba zan iya zuwa haɗa idona da Abdallah ba. Kunyarsa nake ji. Sai dai mu bari ranar sadaka bakwai ran addu'a za mu haɗu. Dole in yi kukan mutuwa Asma'u. Allah ji kanta da rahama.
Amin ya Allah. Amma ko zuwa kin ga ya zama dole tunda kin riga da kin haife mu. Dole ki je dai ki same shi ki masa bayani a san abin yi.
Allahu akbar kabira. Kin Bari kawai sai ranar sadaka bakwai. In na je muka haɗu sai a yi abin da za a yi.
Dole.
Haka ne.
Sannan shi ma abin da zai faru dai a tattauna gaba ɗaya.
Haba baiwa Allah. Sai ka ce gidan karuwai kika zo ki zo ki tarar da musulmai ki shigo mana gida ba sallama?
Oh, salamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Sannunku.
Sannin ki ke ma.
Sunana Baturiya, budurwar ɗan Abba.
To ai nan ba gidansa ba ne.
Na sani, gaisuwar Asma'u na zo. Nan ne gidan iyayenta ai.
A gidansu ne, ni ce ma mahaifiyarta.
Ayya, ina yini?
Ina gajiya.
Ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji ƙanta.
Amin amin. Yarinyar nan, kin san Asma'u sosai?
Ƙwarai da gaske, na san Asma'u farin sani.
Wai da gaske ne a hotel ta rasu?
Gaskiya ban san wannan labarin ba, ban ji shi a bakin wani ba.
Ƙawayenta ne suka zo suke faɗar wannan magana cewa a hotel ta rasu, kuma 'ya'yanta ma sun ce ba 'ya'yan mijin ba ne shegu ne.
Haba Umma. Yaya daga zuwan baƙuwa za ki zauna kina ta rarrafa mata wannan maganganun?
Kin ga, ki barta ta faɗa. Wataƙila ma maganganun da na zo da su sun fi nata muni.
Ke kuma baiwa Allah, wai wace ce ke? Ya za a yi kawai ki shigo mana gida ki zo ki fara gaya mana wa'annan maganganu?
Ke kuma wace ce ki? Ina magana ta nutsuwa da mahaifiyarki. Ga yayarki ma a zaune ba ta yi magana ba. Sai ke?
Kin ga dakata, wallahi tallahi ɓacin raina bashi da kyau. Ki tashi ki bar gidan nan.
Ai kuwa babu inda zan je sai na gama amayar da abin da yake cikina.
Tam kenan.
Sai kika ji kuma Asma'u ta rasu.
Ta rasu kuma, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ta rasu?
Au baki ji ba? Ai yau ma aka yi sadakar uku.
Allah sarki Asma'u mai son mutane, rashin lafiya ta yi?
Wallahi lafiyan ta ƙalau, kashe ta akai.
Kisa kuma.
Kisa daga Allah ba? Allah ne ya ɗauki ran kayansa.
Wai haka ke nufi Farida?
Eh mana. Duk wanda ya mutu ai daga Allah ne. Akwai wanda zai mutu ba daga Allah ba?
Allah sarki Asma'u. Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama.
Amin.
Kin ga haɗa mana shishan nan na matsi in sha.
Wallahi ni ma so nake in ja shishan nan dan tunda aka yi rasuwan nan ba mu zauna ba.
To ina aka ga ta lokacin ma shan shisha. Yanzu ma da bata zo ba ai kin ga ba sha zami ba.
Wallahi to hankali bai kwanta ba ai.
To ke da kika zo kika ce za ki sha shisha gashi sai ki fara.
In kin ja ni ma sai ki ba.
Baiwar Allah, ki faɗa mana abin da ya kawo ki.
Gaisuwa na zo.
To madalla, mun gode Baturiya. Allah ya saka da alkhairi.
Akwai abin da nake so na faɗa game da Asma'u. Ko da yake na ma fasa, na san nan gaba za ku ji. Idan kuma ba ku gane ba, zan da in sanar da ku.
Yawwa to mun ji, za ki iya tashi ai yanzu ki tafi ko?
Wai ita wannan ya sunanta ne?
Kamar yaya sunana, ina ruwanki da sunana?
To Umma ni zan tafi. Sai nan gaba idan na dawo, don na tabbatar zan sake dawowa. Ko kuma ku neme ni da kanku.
To shikenan, Allah dawo da ke da alkhairi, Allah rufe asiri.
To, Baturiya, mun gode.
Ikon Allah. Da kuɗin sadakan ne wannan? Ikon Allah, ni na kasa gane yarinyar nan me take nufi.
To yanzu Umma haka za mu bar ta ta tafi?
To me za mu yi mata?
Ba za mu daki shegiya ba?
Kin ga, babu fa yanda muka iya. Kila ƙawayen Anta Asma'u ne.
Ikon Allah. A haka aka zo, a haka za a koma. Wannan wace irin rayuwa ce?
Umma, ni na fahimci matan nan tana da wani abu da take so ta faɗa na ɓatanci.
Asiya, ke ma fa kina so ki zama mara kunya. Yaushe kika zama haka? Kina yi wa na gaba da ke rashin kunya?
Anti su fa irin wa'annan fa sai an musu rashin mutunci tukunna fa ake daidaitawa da su. Ki daina ɗauka ta mara kunya. Kawai gwanda a musu haka.
Wai ma an tambaye ku, kun taɓa saninta da Asma'u ne ko kuwa?
A'a fa, don gaskiya ni ban taɓa ganin wannan yarinyar ba.
Ke fa Asiya, kun taɓa haɗu ganin ta da ita?
Umma, Anta Halima ma bata san ta ba, ballantana ma marigayiya da bata yawo da ni.
Kai, ni fa wannan tashin hankalin ya ishe ni. Allah ka sa duk wannan maganganun da ake ƙarya ne, ba gaske ba ne. A'a.
Umma, bara na je in ɗaura girki, wala na fara jin yunwa.
To Hadima, sarkin cin abinci. Ana cikin wannan tashin hankalin wa yake ta wani abinci? Yau kowa azumin dole zai yi, ba mai cin abinci.
Duniya da labari, in ka shuka alkhairi tabbas za ka tadda alkhairin.
Dan Allah ku da ki maza ki rufe ƙofar nan, har yanzu baki rufe ba ne?
Mu je mu kwanga kwaɗon ba.
Mama ta rufe in ta dawo.
To mu je. Kin ga ke kuma haɗa shishan nan a cikin ledan nan, maza mu je.
Ina za ku je ne?
To ai dama fita za mu yi, saboda ke ne muka ɗan dakata. Ki samu ki ɗan sha shisha.
Kar ta ce ba mu bata shisha ba.
A'a.
Waye ya zo ne?
Baƙin ku ne mana.
Dama muna da wasu baƙi ne? Ai ina jin ba mu da baƙi ko? Je ki duba. Ko?
Farida, ki je. Alhaji, za ku shigo mana cikin gida sai ka ce gidan 'yan bariki. Gidan iyayenmu ne fa.
A nan ba gidan bariki ba ne dama? Kuka zo kuka zuba wannan kayan a nan wajen kuna ta shaye-shaye?
Amma dai gidanmu ne.
Haba da Allah, ya za ku faɗo mutane cikin gida haka? Ai ko menene sai ku tsaya ƙofar gida, za mu fito ai. In kun gungusa ma za mu fito. Haba, sai ku shigo mutane.
Ke yana kunya ɓeran tanka. Dama ina cike da ke, baki da mutunci, baki da mutunci. Wallahi zan yi maganin ki.
Munafukan banza, munafukan wofi. Ku ce mu je.
Ku ce mu ba magana ken ku ba.
Ina ba inda za mu je, mu muna da inda za mu je gaskiya.
Ku ce mu tafi. Ku ce ba, ku ce mana. Ba ku ce ba.
Mu je ina? Mu fa muna da inda za mu.
Ke ba tashi, ke ba tashi.
Mu muna da inda za mu, ba inda za mu je. In ma magana ce ai sai ai za a ba da.
Wuce ki ma.
Za mu je. Mu je, mu je, mu je, haka ake yi. Ku zo ku ce wa mutane. Yan iska dai, yan iska dai.
Gidan ma sun mai da shi bani. Duk inda suka samu sai sun mai da shi bani.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To,
Tunda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal Da suka shafi cututtuka daban-daban ingantattu nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko kawai.
Dawa dawa kuka gayawa abin da ke tsakanina da Asma'u?
Wallahi babu wanda muka gayawa. Ko maganar ma da ka ji, Farida ce ta ce tana son Abdallah.
Wallahi tallahi, kuna ji da kunninku, in kuka saki kuka tona tsakaniya da Asma'u, wallahi na ɓatar da ku. Ku kaɗai ne wanda kuka san cewa tsakanina da Asma'u. Aikin banza, aikin wofi. Ne mene cewa cikin sa Abdullah bai gare shi?
Ha, yo ni na ji ikon Allah. Ina ruwanka nan na ce ina son shi? Ban kai in ce ina son shi ba ne ba, ko shi bai kai ya ce ina so na ba. Wannan ba hurumin ka ba ne.
Rashi kunya zaki mun? Ke? Na fa fi ki hauka. In baki mun shiru bai na taka yake.
Allah ya isa, aini ba jaka bace ballan tana saka da ke.
Ke Farida, me yasa kike yin haka? Ki shiru mana ko dan ki zauna lafiya.
Ka yi haƙuri don Allah. Ba ta yi maganar ka da kowa ba, kuma ba ta kama ma sunanka ba.
Ni wallahi wannan yarinyar mamaki take bani. Wai Maryam, biki ga mata dokokin gidan nan ba ne? Idan yar balaja'u ce ke, wallahi mu ma yan balaja'u ne. Daga jin magana kawai zaki je ba sirri ki riƙa kerere da mu ba rufin asiri.
Ni fa akan Asma'u kaɗai ne magana. Abinda Abdullah ya faɗa min ne ya ɓata min rai, shi yasa ni ma na faɗa masa wannan magana.
Saboda baki da mutunci ko? Saboda baki da kunya. Wuce gidanku ba manya ne? Ke biki san girman na gaba ba ne?
In kika sake sa bakinki a cikin wannan magana, sai na kare ƙafarki. Alhaji Ali, yaran nan ba za su bar nan gurin ba. Duk shi kes ɗin nan ya lafa.
Babu komai. Za mu zauna a nan ɗin. Dan ni ma hankali na ya fi kwanciya, na san za mu samu tsaro a nan.
Maryam, kina tare da Farida, ki koya mata siyasar rayuwa mana. Farida, dan kina son mutum ba za ki saki baki kina faɗin maganganu akan ɓacin ranki ba. Idan Asma'u ta rasu ta bar wani tabo a duniya, sai ki shiru a ji daga bakin wani ba ma ba bakin ki ba. Na tabbata yanzu su Abdallah suna son su ji cikakken bayani daga bakin ki. Sannan gidan su Asma'u suna so su ji, ga ɗan Abba yana so ya ji. Duka waɗannan kina da amsoshin da zaki ba su? Anya Farida, wannan bakin naki ba zai kai ki ga halaka ba?
Shi kenan na ji, ba zan sake cewa komai ba, amma ni a banni kawai daga nan ma in wuce garinmu.
Ke isa ki bar nan gidan? Kina nan a nan gidan zama daram dam a cikin gidan nan. Har she mun ga ƙarshen wannan matsala.
Wallahi sai kes ɗin ya ƙare. Ba baki ba ko me zaki buɗe, wallahi sai kes ɗin ya ƙare. Kina wannan abin za mu barke ki tafi?
Duk a janye bukatu zuciya ta wadatuwa tunda an wa'azi.
Umma, Ni tashi zan yi in tafi gida.
Na'am.
Saboda wa'annan matsalolin na ga sun ƙi ƙarewa, sai ƙara ƙunno kai suke yi. Ni fa ina ganin akwai wani abu wanda yake a nannaɗe game da wannan abubuwan da ba mu san shi ba, kuma ya kamata mu sani.
Haka ne. To, Kin ga kamar yarinyar nan da ta zo, tana son za ta faɗa mana wani abin, amma Asiya ta hana ta ta faɗa. Ni abin yana ɗaure min kai.
Umma, dole fa ki je gidan su Asma'u ko don yaranta.
Na'am. Haka ne, ina son zuwa gidan, amma kunyar Abdul nake ji. Ban san wace irin tambaya zai mun ba, shine abin da yake hana ni zuwa gidan.
Ai kwa dai ya zama dole ki je. Idan ba ki je ba kenan ya za a yi da su?
Haka ne, Halima, zan daure in je. Allah ji kanta da rahama, Allah ya sa ta huta, Allah sarki. Bayan mutuwar ta gasu abubuwa suke ta faruwa. Ita da ita za mu zauna mai ta shawara. Amma yanzu ke da kin kawo min shawararki, sai in saurare ki in kama miki faɗa, in zo in ta hantara ki, in ta hantara ki hana ki faɗa min wannan shawara ta ki, ki yi haƙuri ƴata.
Umma, ni fa dama ban taɓa cewa kina hantara ta ba. Kin ga mu bar wannan maganar kawai.
Menene?
Saƙo ne.
Karanto.
Na san kuna cikin alhinin mutuwar 'yar uwarku. To ya kamata ku yi bincike domin ba haka nan ta mutu ba.
Inna lillahi. Wa ne wannan saƙon?
Hello?
To mu tafi.
To ga ni nan zuwa.
Ina waje.
Kuma yaya ya zo ɗauka ta. Ni zan tashi in wuce. Amma me kike tunani akan wannan maganganun? Ni fa ina ganin cewa akwai abubuwan da ba mu sani ba wanda ya kamata mu sani.
Gaskiya ne. Akwai ayar tambaya a kansa. To yanzu wa kike ganin za mu faɗa wa ya je ya binciko mana wannan al'amari?
Mijinta mana.
To ni wai wannan yarinya wai wace irin mutuwa ta yi ne haka? Yanzu a ce kaza, gobe a ce kaza, aikin da yake nan kullum.
Hajiya, ni na rasa wanda ya kashe ta. Ƙawayenta sun ce min a hotel ta mutu. ‘Ya'yana ma ba ‘ya'yana ba ne. Yanzu kuma ga wani ya zo ya tura ta wai yana cewa kashe Asma'u a kai. So ne ya kamata in ɗauka ne a cikin wannan abu? Abin da zan yi kawai, bari in kira mahaifiyarta.
A'a, kaga, kakka wani kira mahaifiyarta. Yanda kake ji a cikin zuciyarka, ɗacin da kake ji, wallahi mahaifiyarta ta fi ka ji. Saboda haka kakka kirawo ta, ka rabu da ita.
Umma, mahaifiyarta ce kaɗai za ta iya gaya min idan Asma'u tana da wani saurayin kafin in aure ta, ko kuma akwai wata matsala tsakaninsu.
To ni abin da yake damuna yanzu, wane ne ya turo wannan saƙon da shi da bai zo da kansa ba?
Shi yasa nake ina tunanin, Umma, zan kai wannan matsalar gaban hukuma.
Gaban hukuma? Shikenan, asirinmu ya tonu kenan. Sai asirinmu ya tonu idan ka kai wurin hukuma. Kaga idan aka zo sai a ce matarka ta yi wata irin mutuwa, kuma daga nan sai a tafi kotu a je a yi ta fama.
Hajiya, to haka zan zauna kullum a riƙa kiran mu ana tayar mana da hankali? In ba mu ɗauki mataki ba wannan abin ba zai ƙare ba, Hajiya.
Akwai inda za mu samo labarin komai.
A ina kenan?
Wurin waɗannan yaran, 'yan matan da suka zo suka gaya maka wannan magana.
Darasi na farko kawai a
Albishirin ku mutanen ƙasarmu Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Muna gabatar muku da katafaren kamfaninmu mai suna Karofi Brothers Nigeria Limited. Kamfanin ne suka shirya tsaf suka shahara wajen shirya muku tafiye-tafiye na zamani a cikin ƙasashen duniya.
Ina mahajjata, ina masu tafiya umara, ina masu buƙatar fasfot ko biza ta kowace irin ƙasa kuke buƙata, to albishirinku.
Babu shakka muna da wakilai a kowace ƙasa ganin mun shirya wa matafiyanmu abubuwa cikin sauƙi yadda ba za su samu matsala a duk ƙasar da suka je ba.
Kama daga masaukinsu, canjin kuɗaɗensu da duk wata walwala da suke buƙata. Karofi Brothers a Nigeria Limited sun shirya tsaf don ganin sun share muku hawayenku daga faɗawa hannun 'yan walawala.
Ina 'yan kasuwa, ina masu hotel da supermarket, ina kuma wanda suke harkar cinikayya na yau da kullum. Mun tanadar muku da POS kala-kala na Money Point masu aminci da nagarta.
Ofis ɗinmu na nan a number 1 tashar Jinjiri Secretariat Road,
Makarfi Local Government, Kaduna State.
Daidai gidan Baranko.
Za ku iya tuntuɓar mu a kan nambar waya kamar haka.
Cibiyar Alkausar Islamic
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman Bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman Bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.
Kara mutunci ya fi rayuwa da kunci, amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi.
Halima, me faru ne? Kar ki manta fa, kowa fa zai mutu. Ita da ta tafi ba ta gaggawa ba, mu kuma ba mai nawa ba. Don haka addu'a take buƙata. Mu ci gaba da mata addu'a.
Ba mutuwar ce take damuna ba. Ƙalubalen da yake tare da ita ne yake damuna. Tunda ta rasu abubuwa da dama suke ta faruwa.
Haka ne. Amma Halima, da me da me ya faru?
Ka san dai kai mijina ne, kuma babu wani abu wanda zan iya ɓoye maka. Don damuwa ta damuwar ka ce, kuma abin da ya shafi gidanmu ya shafi gidanku.
Haka ne Halima. Halima, wani irin sirri ne? Ina so don Allah ki gaya mashi. Duk abin da ya same ki ya same ni.
Na sani. Na san kana bani kowace irin kulawa. Wasu 'yan mata ne suka zo gidan gaisuwan Anta Asma'u. Suka zo suka samu mijinta suka faɗa mishi cewa wai a hotel ta rasu. Sannan kuma 'ya'yan da ta haifa ba 'ya'yansa ba ne ba. Bayan kuma haka aka yi min text cewa ba mutuwa ta ba, kashe ta aka yi.
Ban gane ba. A hotel ta rasu kuma ya'ya ba nashi ba ne. Bayar kuma haka to ya kashe ta?
Ni ma ban sani ba. Kawai text aka yi min.
Text aka miki? Ina misan da aka yi miki?
Zarmiya kuma ta zanzana. Wannan hukunci kenan rabuwar mai so mai ƙauna.
Zaman ɗan marina ba zama bisa adalci ba.
Ko ka san mai lambar nan?
Ban sani ba. Unguwarki.
Tsini da kaifi duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau. Mu tsarkake zuciyar mu.
Kai ka san wani abu kuwa?
Sai ka faya.
Baturiya so take ta kuma haɗa wata fitina.
To me yake faruwa ne? Ni da nake ganin ta mai hankali, ya za ta riƙa mana haka?
Ɗan Ali raina ne ta yi. Wai ta wa matana test da cewa wai ta san wanne ya kashe Asma'u.
Asma'u kuma? Wa ya kashe ta?
Tabbas. To ina na sani, ina ka sani?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni rabona da yarinyar nan duk da na yi aure ban sake ganin ta ba, bata sake shigowa lamurana ba.
Dan Abba, wannan yarinya fa so take ta kashe maka aure, in dai haka ne.
Aiko wallahi duk wani ce zai shiga tsakanin aure na da Halima, wallahi gem ɗin ba zai mishi kyau ba.
Ni na san da haka, na fi kowa sanin wannan in dai tsakaninka da Halimatu ne.
Na yadda na rasa kowa da na rasa Halima.
To yanzu a ina za mu ganta?
Ina na san inda za mu ganta, na kira lambobinta duk a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai daga mun fita daga wannan masifar sai mu ƙara faɗawa wani. Daga mun fita daga wannan masifar sai mu ƙara faɗawa wata. Ka Allah, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. A'a. To ka kira wayarta mana.
Ɗan Ali wayarta ba ta shiga, ka gani. Wallahi cewa ake kawai ta aka yi take.
Daɗa gwadawa ko za ta shiga. Ai ba za mu bar wannan abin haka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ɗan Ali wayar nan ba ta shiga.
Yanzu me ce mafita?
Rabi ce mu fita kuma ba ta nan yanzu. Ta tafi Abuja.
A'a, wani Abuja ta tafi? Ba tafi tafi ba.
Ta tafi Abuja man.
Hana ta tafiya ne. Tana nan tana cikin ɗakin can, na hana ta, na ce ta je ta kula da wancan yara.
Allah kai.
Ya za in barta ta tafi Abuja? Mahaukaci ne ni? Ko in ce mahaukata ne mu? Haba. Haba dan Allah.
Mu je mu ganta.
Je mu ganta kawai. So duk abin da za a yi sai a yi.
Babban.
Ya gida kula kuma.
Wato yaran nan da na gansu za su fita na ce kar su tafi, shine sai da suka tafi kenan.
Anya da ba ni waɗannan yaran ba su suka tura min kes ɗin cewa kashe Aisha na aka yi ba kuwa?
To, ka san yaran nan ba abin da ba za su iya ba, kuma ni ba na son abin nan saboda ba na so a ɗaga ma hankali tunda ba ka lafiya ce da kai ba. Dole dai wannan abun ina ga sai an haɗa da 'yan sandan nan fa.
Momi ba ta yadda ba. Na taɓa mata maganan hakan. Ta ce min kul karin kai maganan nan saboda za mu tona wa kanmu asiri. Waɗanda ba san zancen ba su ne in aka je police station 'yan jarida 'yan kaza za mu tona wa kanmu asiri. Ina ji ina gani na haƙura.
To yanzu ya za a yi?
Yanzu abin da za a yi ko? Kira number da aka tura min text ɗin nan magana.
Ba ta tafiya.
Kaji. Farida fa, kira ta.
Ita ma wayar ta kashe.
To ni ban san abin yi ba gaskiya.
To yanzu ya za mu yi da su? Tafiya za mu yi mu bar su?
Ya za mu zauna a ƙofar gidan ne mu kwana ga kwaɗo kana gani?
Alamu ya nuna cewa sun gudu.
Dama fatan can Asma'u ba ta da tarbiyya.
Ko kaɗan, Asma'u da mahaifiyarta ba sa son talauci. Suna mugun jin tsoron talauci. Ni ce ma nake hana ta wa'insu abubuwan da take, saboda babu abin da ban sani ba na rayuwar Asma'u. Wani in ba a gabana ba, wani za ta bani labari.
Ta Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Anwar Kamshi Islamic Medicine, ku zo ku gwada, duk mai cuta ga magani.
Assalamu alaikum al'umma, sunana Dr. Musa Usman Abdallah.
Sunana Jazuli Muqaddas Kabara, wanda aka fi sani da Malam Wakataba.
Sunana Ummu Salma Sani.
Shin kina buƙatar ki zama sarauniya ko da baki da sarauta? Ko kuma kina so ki zama ɗaya tilo daga ke sai ke? Burin kowace 'ya mace shine ta zama abar alfahari a wajen mijinta. To a cibiyarmu ta Anwar Islamic Traditional Medicine muna canja amare tare da matan aure da ingantattun magungunanmu domin samun zaman lafiya a tare da mazajensu. Baya ga haka, samun gamsuwar jin daɗi da ƙamshi mai ratsa zukatan miji yana daga cikin abin da muke da shi a cibiyarmu ta Anwar Islamic and Traditional Medicine.
Ta kawo muku magani kamar maganin hawan jini, matsalar ƙwaƙwalwa, ciwon suga,
ƙoda, ciwon sikila, matsalar haihuwa, ciwon olsa da dai sauransu.
ciwon hanta,
A cibiyar mu ta Anwar muna ba da maganin sanyi na infection na mata.
Maganin sa na HIV ya kasu kashi uku. Kashi na ɗaya wanda ba su taɓa karɓar magani ba. Kashi na biyu wanda suka karɓa a wani gurin ba su dace ba. Kashi na uku wanda ciwon ya daɗe a jikinsu, sun karɓi magunguna a wasu guraren amma cutar ba su warke ba. Wanda insha Allah ina laƙanin na rubutu wanda idan an sha za a samu waraka da yardar Allah.
Maganinmu na istimina'i da muka yi masa laƙabi da masturbation flusher,
wanda yake wanke duk illolin da ya yi wa mai ɗauke da cutar.
Wato masturbation flusher.
Akwai level 1, akwai level 2, akwai level 3.
Level 1 nau'in da ba su da aure. Level 2 nau'in da suke gab da yin aure. Level 3 nau'in da sun yi auren ba su samu haihuwa ba. Da izinin Allah idan ka zo cibiyar mu ta Anwar Islamic Traditional Medicine za mu baka ingantaccen maganin masturbation, zai yi ma flushing ɗin duk matsalolinka da yardar Allah.
Za ku iya tuntuɓar mu a cibiyarmu da take a Zoo Road, Gandun Albasa, Atiku Abubakar Road, kusa da Primary School. Sannan kuma za ku iya samun mu a cikin garin Misau, jihar Bauchi, Jajeri, kusa da Mangwarori, Tsangayar Gwani Malam Abdulrahman Mai Tawaga.
Ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina, ga wuri ga waina. Darasi na farko, kawai a kara mutunci yafi rayuwa da kunci. Amma kwa dole a jure zafi, tsini da kaifi, duka babu ruwansu da ƙarfi, gobe ba ta da nisa. Mi abin da ya dace da mu mana tun yau, mu tsarkake zuciyar mu fatin yau, gyara rayuwar mutum yau. Ga wuri ga waina.